Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa zai furta kashi na biyu. Ta gama tsorata da makarantar, musamman yadda ta ji ana ba da carry over, probation da kuma withdraw. Takan yi tunanin ai ita abin kunya ne gare ta ta samu koda carry over din ne ma. Hakan yasa ta ƙara dagewa, tana ƙara naci cikin karatunta, musamman da jarabawa ta ƙarato. Kullum tana library ko kuma tare da su Cinyere tana ƙara koyon karatu. Saura kwana 4 su fara jarabawa, misalin ƙarfe 4 na maraice. Tana zaune wani class tana faman karatu. Ya zo wucewa kunnensa like the earpiece har ya gitta, sai ya ga kamar ita. Ya yi jim yana tunanin ita ce ko gizo idanunsa ke yi masa kamar kullum. Kamar kada ya dawo, sai kuma dai ya koma don tabbatarwa. Ita ɗin dai ce tana ta faman mimi da baki. Ya kyarkace da dariya lokacin da ya kunna kai ajin, hankalinta na ga littafi, har ya zo ya zauna kusa da ita. Ta yi firgi cike da tsoro. Ko da ta ga shi ne, ba ta san lokacin da ta ɓalla mishi harara ba. Ya yi murmushi, "Afuwan matsoraciya, duk waɗannan mutanen me zai kama ki da rana gatse-gatse haka?" Ya ƙarasa maganar yana janyo littafin ta gabansa. "Me kike karantawa? A yi min bayani." Haushi ya turnuƙe ta domin karatun ya fara shigar ta sosai. Gashi ya zo zai rikita ta. Ta sha mar tare da janyo littafin ta. "Don Allah, karatu nake yi, za ka rikita ni, ka tashi ka bani guri." "Ba za ki koya min ba? Ni ma yanzu ai nake karantawa," ta faɗa cikin faɗa-faɗa. Ya murmushi, "It is alright. Go ahead and read." Ya sunkuyar da kai kawai bisa desk ɗin. Ta ci gaba da karatunta ba tare da ta ƙara bi ta kansa ba. Idan ta karanta sai ta buɗe can ƙarshen littafin ta rubuta. Haka haka yana ta lura da ita, duk ta dage. Bakin rai bakin fama. Nan da nan ya gane hadda ce take. Yana so ya mata bayani amma ya rasa ta inda zai fara. Tana son ƙamshin turarensa ainin. Anwar ɗan gayu ne matuƙa, yana ɗaukar wanka. Gashi kyakkyawa, kamar ta karanci zuciyarsa. Sai ta ɗan karkato, "Dan Allah, wannan kalmar me take nufi?" Ta sungo mishi littafin a gabansa. Dama tun zamansa kusa da ita ya kashe music ɗin haka nan kamar wayar ke jikin kunnensa. Yayi kamar bai ji me take cewa ba har sai da ta kalle shi, sannan ya ɗan zare wayar da ke kunnen shi. Ala dole bai ji me ta ce ba. Ya ɗan kalle ta shi ma, "Kina magana ne?" Cewa ne, me wannan kalmar ke nufi? Ta nuna mashi da yatsa. Ya bi hannun nata da kallo yana kallon zarazaran yatsunta. Ya ce, "Bari mu ji sentence ɗin." Ya faɗa mata ma'anar kafin ya ce, "Kin gane course ɗin nan ne?" Ta ɗan ɓata rai, "To gashi dai ina karantawa." Ya ƙara janyo littafin gabansa ya buɗo shafin farko. "Kin san fa abin duk labari ne, kin ga." Ya fara mata bayani a hankali a hankali. Nan da nan ta fara fahimta sosai saboda bayanin nasa duk da Hausa yake mata. Haka haka har ya gama mata littafin, ta ji daɗi sosai da sosai. Ta faɗaɗa fara'arta. "Oh, ashe ka gama covering komai ko?" "A'a fa, ni ma kawai na gane darasin ne lokacin da yake bayani a class, amma wallahi ka iya bayani saboda har ka fi malamin ma iyawa." Ya ɗan yi dariya, "Tunda na miki bayani da Hausa ko?" Ta ƙyarkace da dariya, ya bi fuskar ta tana yana ƙara kallon ta. Ta buɗe jakarta, "To don Allah ka gane wannan maths ɗin?" Ta fiddo littafin. Dariya kawai yake cikin rai, amma a zahiri ya ɗan basar. Ya kalli littafin, "Gaskiya ban iya shi ba, amma ki bari yau zan je ɗakin wani ɗan aji huɗu ya koya min, gobe sai mu haɗu in nuna maki." "Da ƙarfe nawa?" Ta katse shi. Ya yi murmushi, "Duk lokacin da kike so gobe. 8 a.m. zan jira ka anan." Ya zaro ido, "8? Gaskiya sai dai 4, saboda barci ba zai bar ni na fito da wuri ba." Kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa, ta ce, "Allah ya kai mu lafiya," tare da janye littafin. Ya bi ɗan ƙaramin bakinta da kallo har ta sunkuya. Ta miƙe tana ƙoƙarin sagala jaka, ta kalle shi tana murmushi. "Dan Allah ka koya da kyau, zan jira ka a nan ɗin gobe insha Allah." Ya ce, "Ba damuwa. See you then." Ya wuce. Ya bi ta da kallo kamar ya rufa mata baya, amma shi kansa ya san ba zai iya hakan ba saboda gadara. Zuciyarta fara fes ta isa ɗaki, ta ji daɗin bayanin Anwar matuƙa. Wace gari tana fitowa masallaci ta wuce class ɗin kamar yadda suka yi alƙawari. Ta fiddo wani course theory ta fara karantawa kafin ya iso. Tana yi tana ɗan kallon taga tare da duba agogon wayarta har kusan 4:40. Anwar kuwa yana can yana shakar bacci, yana shakar bacci abinsa, sam ya manta da maganar su. Allah ya taimake ta kawai sai ga su Cinyere sun shigo karatu su ma, kuma cikin sa'a statistic ɗin za su yi solving, sai kawai ta yi joining suka fara. Tana yi tana tunanin watakila Anwar bai iya bane yana jin kunyar zuwa. Ta taɓe baki, to me na ƙarya zai je ya koya bayan ya san ba shi da wani ƙoƙari? Ta ja guntun tsaki. Bai farka ba sai shidda saura ya tashi a hargitse. Ga takaicin lokacin sallah ya shige, ga kuma tunanin saɓawa Bilkisu alƙawari da a gurguje ya watsa ruwa ya yi sallah ya fito da sauri. Ya shawo kwana, ita kuma ta fito ajin za ta tafi. Tana hango shi ta yi sauri. Ta saurin bi ta ɗayan side ɗin ta bayan azuzuwa, ta hanyar fita gate da sauri da sauri. Tana tunanin watakila yana can yana faman koyo don ya zo ya burge ta. Ta yi tsoki, To ƙarya ta mene?
A hargitse ya shiga ajin, sai wurge-wurgen ido yake yi. Girman kai da nuna isa sun hana ya tambayi su Cinyere ko sun ganta. Rai ɓace ya fita, nan ya fara bin azuzuwa neman ta. Helen ta taɓe baki. "I don't like this Anwar, honestly." "Don't mind idiot, I beg," in ji Cinyere. Nan gulma ta tashi. Ya cika girman kai da nuna isa, shi wani ne, baya yi ma kowa magana sai abokansa uku. Surutai kala-kala saboda shi ɗin dama bai da farin jini a class ɗin tun zuwansu, wai ya cika faɗin rai da gadara. Tun daga ranar bai ƙara sanya Bilkisu a ido ba, ya yi neman har ya gaji, gashi bai da lambar ta. Bai kuma san wanda zai tambaya ya bashi ba, haka kuma bai san accommodation ɗinta ba. Hostel take ko off campus? Wasa-wasa abin ya ɗan dame shi. Ranar da za su fara jarabawa, da yake ta ƙarfe 3 ce, tun 2 saura yake hall ɗin, yana so ya ganta. Ita kuwa tun iya tana library, sai 2:30 ta fito bayan ta yo sallah. Kansa sunkuye, bai ga shigowarta ba har ta zauna bayansa. "Lallai Anwar ka kyauta, shine ka shanya ni ranar ko? To ka yi daidai," ta faɗa tana faman hararsa. Da sauri ya ɗago kai zai yi magana kenan, invigilators suka shigo tare da faɗin "Everybody out." Ta riga shi fita, ko da aka fara shiga ma ta yi saurin faɗawa don zama gaba-gaba. Alhamdulillahi, jarabawar ta mata daɗi ainun, domin duk abin da ta karanta suka fito. Ita ce ta biyar ɗin bayarwa, submitting. Bata jira kowa ba, ta yi masallaci don gabatar da la'asar saboda lokacin biyar da kusan ashirin. Haka semester ɗin ta ƙare ba tare da sun ƙara haɗuwa da Anwar ba, ko kaɗan ba ta yarda su haɗu, ba ta yarda su haɗu, ta san ƙarya zai shiga mata don kare kansa. Shi ɗan garin Kano ne, ita kuma Abuja. Mahaifinta ke aiki, amma asalinsu 'yan Katsina ne. Washe garin da suka gama jarabawa ta bar garin Anwar. Anwar kuwa ƙarfe 5 na ranar ya bar Dutsin-Ma. Hutun bai da tsawo. Sati 2 aka yi aka dawo. Sun dawo da sati ɗaya aka saki result a portal. Murna tsalle ga Bilkisu saboda ta cinye kowanne, ba ta da carry over ko ɗaya, ga point ɗinta 4.33. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa 'yan gidansu da iyayenta ba. Anwar kuwa 5 point daidai ya samu saboda duka courses ɗin da suka yi 11 kowanne A ya ci. Ya ja bakinsa ya tsuke. A cikin ajin kowa na ta faɗin result ɗinsa, daga mai 4 point sai masu 3 point da abubuwa. Duk wanda ya tambayi Bilkisu sai ta ce lafiya lau ne, ni dama carry over ke bani tsoro, so to ban samu ba. Bata yarda ta faɗa ma kowa result ɗinta ba. Tana zaune an gama lecture ɗin. Wani mugun malami ta ƙura ma ɗan rubutun da ta yi ido, tana nazarin ya za ta ci jarabawa da ɗan wannan rubutun. Suleiman ya mata sallama. Suleiman matashi ne shi ma a cikin ajin, mai natsuwa da son addini. Bambancin sa da Anwar, ya fi Anwar sauƙin kai da yarinta. Ya zauna kusa da ita bayan ta amsa sallamar. "Dan Allah Hajiya Bilkisu, na kasa buɗe portal ɗina, ya ake yi ne?" Ta murmushi, "Ina wayar taka in nuna maka?" "Wallahi ɗaki na barta, ki nuna min da taki." Hankalin Anwar na kansu, haka kawai sai ya ji ya tsani Suleiman karan farko a rayuwarsa. Ta fiddo wayar tare da tambayarsa password da matric number. Portal ɗin na buɗewa ta miƙa mashi wayar. "Kaga inda zaka danna." Ya ɗan yi dariya, "To buɗe mana. Ai ba komai don kin gani." Ta kalle shi tana mamaki saboda ta san portal ɗin sirrin ɗalibi ne, ba kowa kake yarda ka nuna mawa ba. Ya ƙara ‘yar dariya, "Ki buɗe, ba komai. Ki gane min ina da carry over." Ta ce to a sanyaye, tana mamakin irin warda yardar da ya yi mata farar ɗaya, zuciyarta cike da jin daɗi tare da ganin kimarsa da mutunci. "Kai," ta faɗa tare da zaro ido. "Ka faɗi accounting." Sai kawai ya yi murmushi. "Na san za a rana, sai wanne?" "Ka faɗi GST English." "Shikenan. Nawa ne point ɗina?" Ta duba can ƙasa tana warware ido. "Ok, gashi nan, 2.65." Ta kalle shi. "Amma Suleiman, me yasa ka yarda da ni haka?" "Au, kin san sunana kenan," ya faɗa yana kallon ta cike da mamaki. Ta yi murmushi, "I mana, na san sunanka Suleiman. Ina fatan kai dai ke dai lafiya lau ko?" Sai kawai ta buɗo mishi portal ɗinta ta ce, "Ka ga nawa." Ya zaro ido. "Kai!" Ta ɗan yi murmushi, "Amma bana so, don Allah ka faɗa wa kowa result ɗina." Ya jinjina kai, "Insha Allah. Za ki same ni mai riƙe sirrinki, amma Bilkisu kin yi wuta da yawa fa." Ta yi ‘yar dariya kawai. "Allah ya sa albarka. Ki ban namban ki don Allah, ko da wani abu yana tasowa, kuma idan ba za ki damu ba zan rinka matsowa kina tasar da ni inda ban gane ba." "Ba matsala, ga nambar, rubuta." A rizge Anwar ya bar class ɗin. Tun daga ranar sai kawai ya yi baya da ita, ko gaisuwa baya son su yi. Cikin ƙanƙanin lokaci ta saba da su Suleiman, ta fahimci yana da sauƙin kai, ba shi da girman kai, sannan yana da addini tare da darata mutane. Ko da ya gane Bilkisu na da ƙoƙari sai ya liƙe mata, ko CA za su yana manne kusa da ita, baya yarda ta yi mishi nisa. Ko kaɗan ba ta da mugunta, duk amsar da ta ƙaƙare mishi za ta bashi ya kwashe tsaf.
Akwai wani course mai matuƙar wahala, gashi 3 credit unit ne, kuma calculation mai rikitarwa. Kowa yana jin course ɗin. Anwar ya yi biris da ita, yana jin kowa na kokawa, amma ya ƙi nuna ya iya. Kwana take yi karatu da salloli. Ranar jarabawar course ɗin ana ta jera layi, kawai malamin ya ce ta zauna can. Hankalinta ya tashi ganin ya cilla ta gaba, don yau baya take son zama saboda ta sami taimakon wani. Tana zama sai ta ga Anwar ne a gabanta. Ita dai kawai sai addu'a take yi, ta san yau sai Allah da malaman gari. Tambayoyi bakwai ne a amsa biyar. Tambaya ta farko dole ce, ga ta da 'ya'ya har 10. Saura kaɗan ta kurma ihu saboda duka tambayoyin guda ɗaya ne kawai ta sani, ita ma theory ne ba calculation ba. Idanunta suka kawo ruwa, ta ga tun da Anwar ya duƙe bai ɗago ba. Hall ɗin ya yi tsit, ta yi zugum. Zuwa can kawai ta fara amsa wacce ta sani. Mafi yawancin malaman da ke tsaron nasu duk sun mai da hankali wurin 'yan baya. Haka ta dinga rubutu dan Allah ya sa ta sami koda E ne a course ɗin ta wuce wurin. Tana gamawa ta yi zugum kawai tana fargaba. Ya ɗan waigo kaɗan ganin malam ba sa kusa, ya ce, "Kin iya question one? Na ga tana da wahala fa." Ta ƙasa da murya, "Wallahi question four kaɗai na iya cikin bakwai ɗin nan, gashi ta farkon na ga 30 marks ne." Ya ɗan gyara zamansa kaɗan tare da kango mata booklet ɗinsa, ya ce, "Ki sauri ki kwasa." Haba! Ga Bilki da saurin rubutu, ga ta very smart. Duba ɗaya sai ta kwaso layi biyu. Cikin sauri ta gama shafin ta ce, "Juya." Shi kansa ya yi mamaki, ya ce, "Ke, duba da kyau fa, kada ki yi shirme." "Wallahi na gama, ka juya kawai." Haka ya bata dukkan sauran question huɗun da bata iya ba. Sai da ya tabbatar ta gama tsaf sannan ta ci gaba da amsa shi ma question four ɗin da ta ce ta yi. Ta ɗan waiga ta hango Suleiman can baya an cilla shi. Sai zara ido yake yi. Duk wanda ka kallo zaka ga ko yana zufa ko yana ta raba ido. "Ki je ki submitting," ya faɗa ƙasa ƙasa. Ta ce, "To." Kowa sai kallonta yake yana mamakin yadda za ta bayar da wuri haka. Wasu na tunanin kawai ta gaji ne da zama kamar yadda su ma suke zaune. Ta fi mintuna 30 kafin wasu tsirara suka fara fitowa. Duk wanda ya fito idanu jawur ana tsinar malamin. Kusan kowa ya sarƙas da kawai faɗuwa zai yi course ɗin saboda rashin iya amsawa. Suleiman kawai take jira ya fito, sai kuwa gashi yana ganin ta ya ce, "Bilkisu, yau na ji wuta wallahi, Allah dai ya kyauta, amma question biyu kawai nake da tabbaci cikin sauran. Tab, wallahi ni Allah ya taimake ni, Anwar ya bani duka wanda ban sani ba, har da question one." "I mana, wai daga gaske kike?" "Wallahi kuwa." "To ina jin ke da shi ne kawai kuka amsa ta, don ko su cinyare ga su can suna cewa ba su gane ba. Allah dai ya kyauta," ta faɗa tare da cewa sai gobe. Ta ruga ta ruga. Hango Anwar ya yi hanyar gate yana ta faman sauri. "Anwar," ta kwaɗa mishi kira. Ya san za a rana, shi yasa ya so ma kada su haɗu. Ya ɗan tsaya yana murmushi. "Ya jarabawa, Bilkisu?" ya faɗa yana latsa waya. Jarabawa yau Allah ya rufa min asiri. Bacin kai ai da na shiga uku. Nagode, nagode, Allah ya ƙara ilimi. Daman ka iya course ɗin sosai haka? Na ga yadda ake ta kuka da shi. Kai komai ka amsa. Hatta Jamilu ma na ga naka yake kwafewa." Murmushi kawai ya ce, "Ba damuwa." Ya wuce kawai, ta bi shi da ido. "Anwar," ta ƙara kwaɗa mishi kira. Ya juyo, "Wallahi na gode, na gode kaji." Sai kawai ya ƙyarƙyace da dariya ya juya abinsa. Ta ji daɗi sosai da sosai a ranar domin course ɗin kaɗai kowa ke kuka da shi wannan semester ɗin. Hutun ya kasance dogo, aƙalla an kwashe watanni 2 a gida kafin a dawo aji biyu. Su Bilkisu an fara manyanta. Wannan karon suna gida result ya fita, inda take da 4.22. Ta ɗan sauko kaɗan saboda an sha wahala matuƙa. Shi kuma Suleiman yana da 2.72 amma ya samu carry over ɗaya. Sun koma da makaranta da sati 2 aka yi convocation tare da bayar da kyaututtuka ga first class da overall. Ba ta halarci wurin ba saboda ba kowa ya mai da hankali ga taron ba. Hakan ya sa Anwar zuwa tare da karɓar five pointer award da kuma overall student na aji ɗaya da suka gama. Kamar munafiki ya karɓa sim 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 ya yi saurin barin hall ɗin. Ganin babu alamun 'yan ajinsu ko wani wanda ya san shi. Ashe Suleiman yana wurin. Ba ƙaramin mamaki ya yi ba, watan Anwar shine Hamza Yusuf ɗin da ake nema cikin class, amma wallahi sai ya faɗa wa Bilkisu. Kaduna Rigasa yana ta faman mamakin yadda Ummi ta mishi text tana son ganin sa alhalin ba taɓa hakan ba. Yana zaune babban falon gidan nasu, an cika gabansa da kayan ciye-ciye da lemuka kamar kullum. Ta shigo tana ta faman ɓata rai. Ya kalle ta tana ta faman karairaye karairaye. "Amarya, ba kya laifi ko kin kashe Ahmad babban yaronsa," ya faɗa cikin zolaya yana ‘yar dariya. Hannunsa riƙe da samosa mutumin shi yana ci. "Ban ga alama ba," ta faɗa tana taunar cingam. Ya kalle ta jin maganar ta fito gatsal. "Kamar yaya?" Ya buƙata. "Kamar yadda ka ji." "Kamar yadda na ji?"
Ya maimaita cike da mamaki kafin ya ajiye guntun samosan bisa plate, ya tattara hankalinsa duka wurinta. Me ke faruwa ne, Ummi? Ta yi shiru. Da ke nake magana, me ya faru? Ta gyara zama. Ina ce apartment ɗin da kai sabo ni ka gina mawa, amma labari ya zo cewa Anti Amira ta koma. Ke, ya daka mata tsawa. Nan da nan ya harzuka, ni na faɗa miki ina miki gini? Gabanta ya faɗi, ta yi tsuru-tsuru. Kin ji? Mun yi da ke ina miki gini? To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi. Bis.